Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da da dama ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da za mu gabatar da wannan shirin da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban tare da fatan mun yi lafiya.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kaya a wannan lokaci. To Salisu, barka da yammaci.
Barka ka dai, Adamu.
Ina ga kai tsaye mu fara da babban birnin tarayyar Najeriya, ofishin taimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Sanata Kashin Shatima.
Magana ce akan batun shugabancin majalisar dattijai wanda a yau aka wayi gari da ya janye waɗancan kalamai tare da neman afuwar al'ummar Najeriya.
Kalamai ne da ya yi su a baya wanda yake ganin rashin adalci ne a ce namba ɗaya musulmi, namba biyu musulmi, kuma namba uku ma ya kasance musulmi.
Wato ƙoƙari ya na samar da daidaito da adalci a tsakanin mabiya addinai da kuma yankunan da ake da su a wannan ƙasa.
Sai aka samu furta kalaman nashi ba daidai ba ko kuma akasin wannan abin da a halin yanzu ya nemi afuwa ga 'yan Najeriya.
A cikin wata ganawa da shi Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, ya yi da sashen Hausa na BBC kenan.
Maganar da na yi wanda al'ummarmu ba su fahimce ta ta sigar da nake nufi ba, wato na maslahan zamantakewar ƙasar mu ce. Akwai security report da ni nake samu da ba zai yi a faɗa cikin fage ba. Ban yi shi cikin domin muzanta wani ɓangare ko addinin Musulunci ba, amma na matsayina na ɗan adam ajizi ina neman gafaran al'umma da afuwan Ubangiji. Ban na so in ƙara komawa kan wannan zance saboda ko shakka babu ni musulmi ne gaba da baya, ni ɗan malamai ne, jikan malamai ne, kuma na san darajan addini. Bangaren da na fito, addinin Islama, mun karɓe ta shekara 1400 da suka wuce. Amma babban abin shine duk wanda bai ji daɗin abin da na faɗa ba ya yafe min, a yi haƙuri, amma ban yi da neman cutar da addini ba.
Mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Sanata Kashin Shatima.
To ka san Adamu, batun da ya yi ya ɗau hankalin al'umma yana da nasaba da neman kujerar shugabancin majalisa wadda tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari.
Wanda aka buga da shi gurin neman ya shugabanci waccan kujera, inda kuma tuni mai faruwa ta riga ta faru, aka zaɓi Sanata Godswill Akpabio tare da mataimakinsa Sanata Barau Jibrin a matsayin waɗanda za su shugabanci ita waccan majalisa ta dattawa.
Wanda dama ka ga aita hamayyar da shi mataimakin shugaban ƙasa ke yi akan shi Abdulaziz Yarin ne. Tunda ana ganin shi ya fi kowa ƙarfi a neman ita wannan kujera, musamman ganin cewa shi Barau Jibrin ce ya janye.
Wannan ya sanya suka ga kamar sun kasa ƙoƙarin shi shawo kan shi Sanata Abdulaziz Yari. Wannan ce ta ba da damar har aka je ga fafatawa kuma mai faruwa ta riga ta faru.
To bayan ta faru ɗan Adamu yana ganin har yanzu shi Abdulaziz Yari kenan akwai wasu dalilai da aka yi masa da har ta kai ga ya rasa wannan matsayi.
Shi ma ka san Salisu ya furta waɗannan kalamai ne yayin da yake ganawa da sashen Hausa na BBC.
Ka san zaɓen majalisa ba irin zaɓe ne wanda aka jayayya ba a ce ko an yi magudi ko wani babu magudi a cikinsa. Mu 900 ne kuma kuɗa 900 za ka gani. Kuma manyan mutane ne na Najeriya waɗanda kowa zai zo da ra'ayinsa da abin da hankalinsa ya ba sa yi. Sun yanke hukunci. Saboda haka ni kuma ina cikin nimar da Allah ya manta musulunci, ya kamata in ce na yarda domin hukuncin nan ba nasu wani hukunci na Ubangiji. Domin duk wanda a shugaba Allah ke naɗa shi.
Amma ka gamsu da yadda zaɓen ya kasance?
Na gamsu sosai sosai. Mulki na ba ni ce ba zan ce ba. Domin ai da ba za su mazan ce ba da ba zan shiga ba. Daga ran da muka fara ɗaukar sakamakon mutanen da muke tare da su, muna da namba wadda tana iya samu rinjaye. Amma kar ka manta, ni fa takara ta ba da Fabio ne ba. Ina so ka fahimci haka. Kuma da na san ba da Fabio zan yi ba, da ban yi ba.
To da kai takarar?
Wannan kuma shi wanda nawa bayani sai ya karasa.
To kana zargin amma taron dangi ne?
Saboda haka kowa hannunsa na ciki, shugaban kasa na ciki, wanda ga hili ne, mataimakin shugaban kasa na ciki, sakataren gwamnati na ciki, gwamnoni, ni kadai sai yan waɗannan bayan Allah. Ina fatan gobe shugaban kasa in ya dawo karo na biyu zai yadda demokradiyya ta ɗauki matakin kanta a cikin majalisa. Ya ce yana son wani, amma abin da adalci ga shugaba shine da wannan da wannan duka naka ne, baka da wanda ba naka ba. Kuma shine ya ce I will do right to all manner of people. Da cikin rantsuwarsa ya faɗi haka. Ni ina cikin su. An samu yaudara ko kuma an samu abin da Turawa ke cewa inducement na ba da tsoratawa ko abin da ya kama da wannan.
To kaji tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari.
Ta ce fa gwiwar su ba ta yi sanyi ba, kuma za su ci gaba da fafutuka don ba za su zama a dinga a jefe su da kalaman nan na 'yan amshin shata ba.
Wato za su tsaya su ga an yi abin da ya dace da al'ummar ƙasa kenan.
To har yanzu dai muna batun da ya shafi ƙasa, inda a daidai wannan lokaci za mu ɗauki kalaman Injiniya Musa Mujahid Zaitawa.
Duk da samun matsayin mataimakin shugaban majalisar dattijai da Sanata Barau Jibrin ɗin yayi, Zaitawa ya ce har yanzu ba za su haƙura ba har sai sun tabbatar da cewa kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu, tunda dai suna da kyakkyawan zato akan shi Barau ɗin.
Daga wannan shiya ta mu ta Northwest, inda muka sa Tajuddin da kuma Sanata Barau Jibrin, kuma Allah ya cimma maradanmu, suka zama jagorori wanda za su kare maradu da kuma takidan da arewa take ciki, musamman Northwest da muka fi fama da matsalar tsaro, muka fi fama da matsalar talauci, yunwa da rashin kuɗi, kuma mu ne gaba a wajen yawan mutane da arziki. Da muka samu shugaban ƙasa daga wannan shiya, ya kuma yi kishin nemo ministoci masu inganci, humanitarian, aviation, agriculture, defense da dukkanin ministoci waɗanda ya kamata a ce hadda shugaban yaƙi da talauci Bawa, shi ma daga wannan shi yake, amma suka kunyata mu, suka arzata kansu, suka kasa bar legacy a arewa Northwest inda suka fito, wanda zaka kalla kai alfahari da cewar an samu waɗanda suka gaji Sardauna. Amma wannan lokaci da muka jajirce ganin cewar dole sai mun nemi mutanen da za mu sa gaba masu inganci, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ko da ministoci nan gaba da za a naɗa sai mun kitse, mun tace, mun tabbatar da cewa dukkanin wannan shiya mai jihohi guda bakwai sai ta fidda mutane masu inganci, ba 'yan anshin shata ba, ba masu son su arzata kansu ba. Yadda muka sa Tajuddin da Sanata Barau a gaba, abin da suka yi wa al'umma shi ya ƙarfafa mana gwiwa wajen jajircewa da neman musu makoma domin su jagoranci al'umma.
To ba wai ga iya Injiniya Musa Mujahid Zaitawa ba, shi ma Ibrahim Aragitsu, wanda yana ɗaya daga cikin masoya shi Sanata Barau Jibrin, ya zo da tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa har yanzu yana cikin gidan jam'iyyarsu ta APC daren, babu gudu babu ja da baya.
Mun dawo lafiya, mun sauka lafiya, mun ga Sanata, mun ga Abba Bichi, mun ga Alasa Aldoguwa, mun ga na dan batta dan majalisa, mun ga Ogoji Shanu dan majalisa. Muso bayan Sanata Barau Jibrin Maliya Badira ce ba ya ga baban gandu mai jama'a ne. Ni kuma na ga musu ni ba dan da Abba gida gida ba, ko da sai ni ba dan adama kamai ba, ina tare da Nasir Gawu na Garu, ko da na ga musu a APC nan ba gudu ba ta ba. Na ga musu ni kuma a matsayina tole da aka yi na tole tole ban ji daɗi ba, kamar an haɗa gosulo. To ya kama ka mai girma Abba Kabir ka je ka rushe wannan gada wanda aka hawa fila ubal aka hawa ko gada ko ta ina duka da ka rushe su ga shaguna, ka zo ka rushe, ya maka amsa. Kana fita ƙarfe 3 na dare, kana fita ƙarfe 2 na dare, ka fito ƙarfe 10 na safe, ka fito ƙarfe 11. Ni ban zaɓa Abba Kabir ba, ko ya sani wanda na zaɓa Gawu na Garo, ko na zaɓa Sanata Barau Jibrin, na zaɓa Ilu Kayu na Nasir Gawu na Garo, shine zaɓa na ga.
Ka zaɓe shi ba, ai yanzu kuma ya zama gwamnan Kano, gashi kuma yana ta yi muku ayyuka.
Ni ina ruwana dai ta yi ga shaguna ta a cikin karamar kuma Gwarzo a bayan asibiti zai rushe duk gwarza na ba wanda ya sai taɓa mashi shaguna a cikin asibitin Gwarza. Na gaya mace ga rumfa mai shayi a jeko a hire muke, duk wanda ya taɓa mana ko rumfa ko shaguna ko gidaje ba za mu fata ba. Ni ban taɓa jagula ba, ko da ku ce ni wallahi ba ra'ayi ba, ba na mai kan gwari
ba. A'a, ka fa ga kayan aiki ka koma jahulan nan fa.
Allah kiyaye, ko sai ni ra'ayi abana ni ba na gaya mace.
Ibrahim Aragetsa kenan, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar APC daga yankin arewacin wannan jiha tamu ta Kano.
To na ga kai tsaye Salisu mu shigo siyasar jihar Kano gadan-gadan, kuma mu leƙa cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, inda za mu ɗauki kalaman Sani Tangadala.
Kalamai ne na gyara kayan kasa na Tangan ya zo da su, Adamu, musamman ma akan matsayin 'ya'yan jam'iyyar NNPP kan dakataccen tsohon shugaban kwalejin kiwon lafiya ta nan Kano, wato Bello Dalhatu.
Wanda ya shigo yake cewa ya kamata 'yan jam'iyyar tasu su dinga sara suna duban bakin gatari.
Bisa yadda ake ta rubutu a kan shugaban makarantar health technology da aka ce an dakatar da shi, ya kamata kafin ka yi rubutu ko kafin ka ce wani abu ka tabbatar da abin da yake faruwa. Ina kira ga Dr. Baffa Bichi, sakataren gwamnatin jihar Kano. Jam'iyyar mu tana da adalci, mutanen nan sun zo gabanka da kes ɗin nan. Ya kamata a ce an faɗi maganganu me ya faru ne a makarantar nan ne. Shugaban makarantar nan fa akwai sanda ya yi rubutu aka yi kes ɗin ba a ɗau mataki ba. Akwai sanda ya yi rubutu Kan wayanda suke buga fake result na makarantar nan, akwai wayanda suke karɓar kuɗin mutane a makarantar nan, duk yayi rubutu. Wasu ma hakkes aka je gun 'yan sanda, yayi rubutu ya tura, ba a ɗau mataki ba. Ok, wato saboda yana fito da gaskiya shine abun za a juya a ce a juya kansa. To ina kira da Dr. Baffa Bichi ya sani, mu fa jam'iyyar mu ta NNPP jam'iyya ce ta adalci. Mutanen nan da aka zo da kes ɗin nan, daga cikin su akwai wanda suke cewa a ja layi a ɗora. Ba wanda ya isa ya ce a ja layi sai an yi bincike, an bawa mai gaskiya gaskiyarsa. Wannan ita ce al'umma za mu gane cewar ga mai gaskiya. Ka je makarantar ka tambaya, saboda bai yarda a lalata 'ya'yan mutane ba, bai yarda a saci kuɗin mutane ba, bai yarda a yi waye ba. Shine su saboda suna da uwa a gindin murhu za su ce a dakatar da shi.
To Salisu, ina ga da wannan kalamai mu dawo kan batun a rusau wanda gwamnatin jihar Kano kashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ɗauki gabaran saitawa al'ummar jihar Kano guraren da suke gani an gina su ba bisa ka'ida ba.
Har yanzu gwamnatin tana nan akan bakanta na cewa ba fa rusau take ba, Adamu.
Gyara take.
Gyara ne, aiki ne kuma tare da cika alkawarin da ta ɗauka.
Lokacin yaƙin neman zaɓe.
Kwarai da gaske. Shehu Isa Direba SA ne a tsohuwar gwamnatin jam'iyyar APC a nan Kano.
Ya ce bai ga dabara ba, musamman akan wancan rushe shatale-tale da yake gidan gwamnatin jihar Kano.
Duk wanda ya san tarihin yadda aka yi wannan roundabout din, an yi roundabout ɗin nan ne a bisa gasa da aka saka na fitar da masu fikira a jihar Kano da cewar su fito da abin da suke ganin ya dace a yi a wajen nan, domin gwamnati ake ta demokaradiyya. Kuma cikin ikon Allah aka samu yarinya 'yar asalin jihar Kano wadda ta yi zanen wannan waje, kuma aka girmama ta, aka zo aka aiwatar da abin da ta yi don a bunƙasa fasaha ta al'ummar jihar Kano. Amma abin takaici, yau an waye gari wasu suna maganar cewa wai wannan abun ma wai cross ne a jikinsa, wanda wannan yarinya da ta yi wannan zane musulma ce, 'yar musulma bahaushiya ta fitar da wannan. Na tabbata mutanen Kano sun fara yadda da abin da muke faɗa na gillin da ike zuciyar mutanen nan. Ni ba na ganin laifin kowa illa laifin jagoran mu shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin kullum aka tashi aka yi masa magana sai ya rinka cewa sai damina za mu feɗe biri. Mun ce ranka ya daɗe, a feɗe birin nan. Yace sai damina za mu feɗe biri. To gashi an yi damina wajen ta shekara 8, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai feɗe birin nan ba. Ga birin nan har ya shigo cikin gari yana wa al'ummar Kano ta'adi. Allah zai kawo yanayin da za a feɗe birin nan domin a tabbatar da cewa birin nan an dakatar da shi daga barnar da ike wa mutanen jihar Kano.
Shehu Isa Direba kenan.
Tsohon mai baiwa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shawara akan harkokin yada labarai.
To Adamu, yayin da Honorable Shehu Isa Direba ke ganin baiken gwamnatin Kano ta Abba Gida Gida, akwai Ilyasu Koki.
Wanda ya shigo ɗauke da nuna farin cikinsa bisa wannan aiki da gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi, har ma yake cewa sun karɓi koke na ƙananan 'yan kasuwa bisa yadda ake ta gine musu gurin sana'o'insu.
Wato idan na fahimce ka, shi yana jin daɗin yadda ake rusau ɗin kenan.
Yana ta neman daɗi.
Mai girma gwamna, muna roƙonka da yawan 'yan kasuwa, domin ƙungiyoyi sun riga suna ta kawo mana takardu tun daga kan Malam Ƙata Sakwaya zuwa tasha ta Malam Ƙato, yanda aka zo aka gididdaba aka siyo da wasu daga jami'an gwamnati bisa zargi a baya. Wannan ya kamata a rushe waɗannan wuraren, ɗauko 'yan kura, duk ya kamata a shure wannan wuraren. Ɗauko tashar nan ta filin fakin na Sabon Gari, ya kamata a rushe wannan wuraren. Mai girma gwamna, kana aiki mai kyau kuma al'ummar jihar Kano suna nan suna maka addu'a. Kuma kamar hukumar Rabanu ina nan zuwa kanku, Allah ya kai mu ranar Litinin ko Talata. Ka ga irin badakalar da aka rinka yi a baya akan tireloli da suke shigowa jihar Kano. Ba za mu yarda da irin wannan almunahana da aka rinka yi wa mutane ba. Akwai wanda idan na fasa, wallahi a ƙofar gwamnati kowa sai ya yi mawari, domin an cutar da al'ummar jihar Kano. Dan haka mai girma gwamna, ci gaba da aiki. Malam Ƙato a rushe ta, domin ba na 'yan kasuwa ba ne. Da na 'yan kasuwa ne mu za mu zo mu yi bayani akan cewa a bawa 'yan kasuwa. To ba na 'yan kasuwa ba ne wannan wuraren. A zargi da muke na jami'an gwamnati ne, ya kamata a karɓe wannan wuraren. Kuma muna godiya da irin yanda jihar Kano ta koma seti, yanzu ake ta kwashe shara, ake kunna fitilu. Wannan abu da aka ba ɗan zago na wannan mukami da shi da Shangam yayi daidai.
Ilyasu Koki kenan, guda cikin magoya bayan jam'iyyar ADP mai alamar littafi.
Mu sake dawowa cikin gidan jam'iyyar APC domin ɗaukan kalaman hadimin shugaban marasa rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, wato Sale Kala Kawo.
Kalaman jan hankali ya zo da su a wannan karan, Adamu, musamman ma akan batun rusau ɗin da suke ganin ana yi na aikace-aikacen da tsohuwar gwamnatin Ganduje ta yi.
Wanda yake bayyana cewa wannan lamari dama tarihi ne yake neman ya maimaita kansa, la'akari da yadda gwamnatin Kwankwaso ta gabata.
Idan mutane za su yi la'akari da zuwan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tun da ya zo gwamna, abin da ya tarar ana faɗa cewa Kano ba za ta manta da tarihin Audu Bako, Sabo Bakin Zuwo da mai girma marigayi Abubakar Rimi ba. Wayannan mutanen ayyukan su ya zo ya samu a jihar Kano a cike, irin ga rubuta sunayen Kwankwasiya yana makalawa, domin in ka kula a duk wani aiki babba da zaka iya ɗauka ka nuna ka ce gwamnoni ne suka yi, in an zo duba wayannan ayyukan babu aikin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, daga Audu Bako sai Abubakar Rimi sai Sabo Bakin Zuwo. In ka ɗauki Magwan, ka ɗauki Legal da sauran waɗannan guraren, zaka ga duka ayyukan tsofaffin gwamnonin nan ne. So shi ya za a yi ya shigo cikin wannan tarihin shi ma a ringa tunawa da shi? Saboda haka sai ya ga ya zaɓi bari a binne sunayen waɗannan mutane da ayyukan da suka yi, alabashi ko shi sunansa ya yiwo gaba. Shine daga nan irin kyankyasar da yanzu aka zo aka ɗora. To su waɗannan mutanen sun yi wannan tsari ne da kyakkyawan niyya, kuma a lokacin da suka yi shi babu gilli, babu komai a zuciyarsu, suka tsaya suka yi wa mutane aiki. Kai kuma dare ima baka karasa wannan aikin ba. Saboda haka yanzu kuma ka sake turo yaron ka ya zo ayyukan da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda Kano ba za ta manta da shi ba, nan da shekara 50, 60, 70 an wayi gari za a ci gaba da dubawa kuma ana kallon ayyukan da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi. Wannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya zo daga baya, sunansa ya shiga jerin sunayen waɗannan gwamnonin da suka yi ayyukan da Kano ba za ta manta da su ba.
Sale Kala Kawo daga jam'iyyar APC.
Tsohon SA ne shi ma ya.
Kuma a yanzu hadimi ga Labaran Abdul Madariwa.
Tsohon shugaban masu rinjaye a majalisar dokoki.
Yanzu kuma shugaban marasa rinjaye.
A wannan karan. To haka dai siyasa take ƙwarai da gaske. To Adamu, ina ganin da wannan mutsallaka domin sake ɗaukar kalaman Sabi Alhati Mai Igiya.
Ya
sake san tun a farkon wannan makon
ake ta jin motsinsa ba, ya sake dawowa ma a wannan karan.
Ya zo ne da taya murna a wannan karan.
Bisa ɗaya daga cikin 'ya'yan unguwarsu ta Na'ibawa wanda ya rabauta da samun kujerar SA ƙarƙashin gwamnatin Abba Gida Gida.
To ko wane ne wannan? Ga Sabi Alhati Mai Igiya.
In taya al'ummar karamar hukumar Kumbotso, musamman ma 'yan unguwata ta Na'ibawa, murnar rabauta da muka yi da ASA Alhaji Safiyanu Garba Jiwai ba. Allah Ubangiji ya taya riko, kuma muna godiya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakin shi Comrade Aminu Abdulsalam don wannan kujera da aka bayar Na'ibawa aka bawa. Mun gode, muna ƙara godiya, muna kuma tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf a koda wani lokaci.
Wani sai ya ce wai a jira a ga kamun ludayin shi kansa wanda aka bawa wannan kujerar, wala Allah sai a zo ana yabawa kai tsaye.
Gana ta gaskiya, Alhaji Safiyanu Jiwai mutumin kirki ne, ya zauna da mutane lafiya, matashi ne kuma na matasa, kuma dan gwagwarmaya ne, kowa ya san shi akan wannan tafiya ta Kwankwasiya tun ba wannan lokaci ba, tun 2019 yana ta hidima, yana ta hidima. Mun gode da wannan abu. Sannan kuma ina ƙara kira ga sauran sanatan mu na Kano Central, Alhaji Rufa'i Sani Hanga, da kuma dan majalisar mu na tarayya Dan Kawu, su zo su duba karamar hukumar Kumbotso. Akwai titi wanda ya taho daga 'Yan Shana zuwa Limawa, akwai wanda ya taho daga unguwar Rimi zuwa 'Yan Sango, akwai wanda ya tashi daga Na'ibawa 'Yan Lemo zuwa Sheka. A duba, mutanen Na'ibawa suna cikin buƙatar wannan titi, haka zalika mutanen unguwar Rimi suna cikin buƙatar wannan titi, haka zalika mutanen 'Yan Shana suna cikin buƙatar wannan titi. In aka yi mana haka a Kumbotso, to an gama da mu insha Allahu Rabbi.
To da fitar kalaman na Sabi'u Dalhatu Mai Igiya babu jimawa muka karɓi bakoncin Musa Sale Dan Zaria, hadimin tsohon kwamishinan raya karkara Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda ya shigo da ɗauke da wasu kalamai na ɗinka riga babu wuya.
Wato duk wanda yake ganin za ta yi masa daidai sai ya ɗauka ya sanya ta kenan.
Na farko, kana ikirar da sunan Na'ibawa, to ina son tabbatar maka ka shigo gonan mu. Ni zan iya kira impersonation kake, domin Na'ibawa, ni Musa Dan Zaria jika ne na gidan mahauta a Na'ibawa, sannan jika ne na Tsigirgiri. Kai in ka isa dan Na'ibawa ne, kai zo ka faɗi inda kake, ko unguwar gabas ko unguwar kudu, ka zo in ka faɗa sai in faɗa maka gonakin da aka yanka a wajen, da gonan waye da gonan waye.
Ya safa ake dan ya ce yana kira da a yi wani bincike musamman da zai kurke gani zai biyo ta kanku, kuma shikenan sai a zo da wannan zancen gorin asali.
A'a, wallahi ba magana ce ta bincike ba, ko a bincike dan bai isa in magana akan wannan ba. Magana ce ta na ji suna ana magana igiya jike ne ko igiya za a jika ne. Dalili zan faɗa masa da kada ya jika igiyar da ba zai iya matse ta ba, domin a mazauna na mahauci, jikan gidan mahauta a Na'ibawa, mu muna da alaka da masu igiya. Ina so in ji a Na'ibawa da tsallake daga nan har tsallaken yan gizo, yan shana, ina ne gidansu da suke da igiya ko kuma ake sai da igiya a gidansu? Domin na san akwai mutanen da na san su sana'a su ne yin igiya. In kuma ba haka ba, to za mu ci gaba da bibiyan sa a Na'ibawa, mu zo mu faɗa al'umma wane ne shi a Na'ibawa.
Me yasa ba za ku ba da kariya akan maganganun da suke yi shi akan jagoran ku ba, bisa zarge-zargen da ake na cewa an yanka wasu filaye ba bisa ka'ida ba?
To ai da Allah bai isa ba ne, domin in tarihi za a ɗauko, je ka gidan da shi His Excellency Abba Kabir yake ciki na Ahmadu Bello, gidan gwamnati ne. Je ka inda Kwamar Aminu Abdulsalam yake, gidan gwamnati ne. Ai bai isa ba ne mai magana akan an yanka ko ba a yanka ba.
To.
To Adamu, yayin da Musa Dan Zaria daga jam'iyyar APC ke wannan batu, ka san jam'iyyar NNPP yanzu suna ganin su ne da gwamnati.
Suna ganin yadda suka dama haka za a sha.
Babu ko shakka. Ayin Jafaru tsohuwar 'yan hamayya ce ga jam'iyyar APC da gwamnatinta.
Yayin wata ziyara da gamayyar wasu mata da matasa 'yan kishin jihar Kano suka kawo mata, mun ji ta tana furta wasu kalamai irin na siyasa kamar haka.
Ina farin ciki yau da ganin waɗannan rundunar mata da maza da suka zo suke goyon baya na karɓo haƙƙi da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Ramadanan gwamna sallama alheri a gidan kowa. Wa'annan matasa ga su nan suna goyon baya, sun ce haƙƙinsu na 'yan jihar Kano, mai girma gwamna ka karɓo musu. Wa'annan mata ga su nan runduna guda sun ce haƙƙinsu na makarantun 'ya'yansu ka karɓo musu. Don haka nake gaya wa na Madobi na farfagandar midiya, kana wani zancen an rushe roundabout, an rushe roundabout ɗin. Me kuka saka a roundabout ɗin kuka dage dan me aka rushe? Kulle-kullen da kuka yi a cikin wannan roundabout, ku zuba wa mutane kyamara sai kun hango abin da gwamna yake a ofis, sai kun hango abin da gwamna yake a cikin gidan gwamnati, sai kun hango abin da gwamna yake a Africa House da Coronation World. Sakamakon duk ƙasar duniya, Turawa ko Larabawa, ba a taɓa ginin da ya haura rufin kwano a roundabout ba. Wancan mai mota ya taho bai ga wannan ba, an cire shi sakamakon tsaro. Kuma mai girma gwamna, muna bayan ka, kuna goyon ba ko ba kwa yi?
Hajiya Ayin Jafar kenan.
Jagabar jafa mayafin amana na Kwankwasiya.
A jam'iyyar NNPP mai mulkin gwamnatin jihar Kano. To sai dai ka san Adamu fa, har yanzu akwai masu tunanin Gawuna is coming.
Tunda kaga ko a yau kotun sauraron kararrakin zaɓe ta zauna.
A zaman kotun na yau, Adamu, ta amince da gabatar da waɗansu na'urorin tantance masu zaɓe da jam'iyyar APC ta buƙata tun ajiya.
Lauyoyin jam'iyyar ta APC ne suka roƙi ita wannan kotu, suna neman a ba su damar kawo ita waccan na'urar tantance masu zaɓe, wato BVAS.
Wato a ɗaya daga cikin shaidun da suke ƙoƙarin gabatarwa ita wannan kotu kenan.
Musamman na wasu daga cikin rumfunan kaɗa zaɓe da suka bayyana wa ita kotun ba.
To a yau ɗin da ya Adamu, kazalika jam'iyyar NNPP ita ma ta roƙi da a kori wannan ƙara, domin ko tana ganin ba bisa ƙa'ida jam'iyyar APC ta shigar da ƙarar ba.
Sai dai alƙalan sun jingine wannan buƙata ta jam'iyyar NNPP, inda suka ce za a ji matsayarsu nan gaba.
Zuwa wani lokaci kenan. To ka san shari'a da an ce Ma jima gani.
mace ce da ciki ba. Kafin mu sallama, Salisu, za mu amfani da wannan dama domin taya tsohuwar abokiyar aikinmu a wannan teburi, wato Zulaiha Yusuf Aji.
Taya murna ce bisa rabauta da ta yi da matsayin mai taimakawa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a kafafen yada labarai.
Wanda muna addu'ar Allah ya taya ta riko bisa wannan kujera da aka bata.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Adam Suleiman da muka kasance tare a wannan shiri, sai raguwar abokan aiki, musamman Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Abdullahi Lawan Alhatu, ango kenan ko?
Ango ba.
An angwance a yau. To Allah ya bada zaman lafiya. Sai kuma Umar Suleiman Sagagi. Kamar kullum, Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.